Malam, wata baiwa Allah take cewa assalamu alaikum malam, mijina ne ya yi min saki uku kuma ban yi wani aure ba tsawon shekara guda.
To fa.
Yanzu ya je biko, an ce zan koma wai za mu yi sadakar waina da gumba.
To.
Me ya hukuncin hakan? Amma malam bata faɗi sunanta ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai Allah akbar. To kaga akan kallon duk zaka tayar da yan tibu ne.
Allahu
Malaman tibu su aikin su kenan.
Subhanallah.
Eh, shi iskanka da Allah a jina Allah za a wasa da shi akan kallon.
Na'am.
Allah ya ce at-talaq marratan fa imsaku bi ma'ruf aw tasrih bi ihsan. Saki ikonka guda biyu ne, in ka karasa uku bayan da za a yi. Shi dai ta ji ta aure kuma mijin na biya sadde ta, an tabbatar bayan albishin ya sake ta zaka aura. Ya za ya ce wai a yi a to kagin daga kallo malamai yan kabo-kabo ne, yan a daidaita sahu, ya yan abin nan menene sunansa, yan babur nan, yan acaba.
‘Yan acaɓa.
Ba abin da suka sani ba irin waɗannan malaman da ba su da ka kwaɗayin tsiya da rigima, ba san ko ahalin ba su fahimce shi ba. Kakki kuskuren kin an daura wannan auren ba wai masa ba, an sa ki doki miliyan 1000 ki ba da saraka, kun koma zina kuke yi, ba wai masa ba da waina da menene kun ba kuma ya kaji, saboda Allah ya da bai ci ba yake so ya hada kaji malami.
Da gumba. Gaskiya ne Allah.
Duk irin waɗannan irin na suke shiga kawai suke mana barna, kuma ba sa yin addini, ba ruwansu, kawai aikin su kenan.
Inna lillahi wa inna.
Billahi lazin karki koma she kin aure wannan, kin koma zina kuke yi. Kowane irin malami ne ku gaya mana ma wanda ya faɗa mun san yadda za mu gaggaya masa. Babu aure a tsakanin ku she kin yi aure. Kakki yadda ki koma. In kin koma ko limam harami ne ya daura auren ranar juma'a daren lailatul kadari aka daura auren a cikin Kaba, zina kuke. In ba kin aure ba, ba tana wani ba kauya nan bai san me yake yi ba, ya ce a bashi masa da gumba, ba za a ba su ba. Wannan zina kuke yi kun koma. Allah ya sa wannan auren a daura shi a Kaba. In dai baki je kin yi aure wani wuri ba, bayan wannan an sake ki zo ki aure, amma wannan suke kun ba da ma ki koma. Malam, wata mace ne ta zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Matan Madina da matan Makka muhajirun ba sa jin kunya game da tambaya na addinin su. Ita matan mijin da ya sake ta, ya sake ta saki uku, ta fi son mijin farko, shi ta je ta aure wani.
Na'am.
To amma ta rasa yadda za ta gaya wannan mijin na biyu su rabu. Ta fi son mijin farkon. She tana ma mijin yaji, she mijin ya dake ta. She ta zo wajen suna na Aisha radiyallahu anha gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ta yaye ana kallon inda mijin ya dake ta. Ashe duk shirin irin mace ne ta fi son mijin na farko, kuma saki uku aka mata. Lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ina zaman da shi na Abakar. To Khalid Wali na Kufa ina neman shiga. To suna na Aisha suka kwaso ta cewa aka kawo ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gashi an cuce ta, an daddake ta, an ji mata ciwo, suna goyi bayan ta.
Mm. Allahu.
Shikenan she ta ce da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mijin na biyu wanda ta aure shi gara jefan yadi na me sunansa wannan, me sunan yadi jefan, Eh, jefan zani, cewa gaban mijin zakarinsa bai kai ƙarfi wannan jefan yadin ba, me sunansa ake kewa wannan da ake ba shi da ƙarfi,
Mm. Gefen zani ko? Mm. Eh, kamar dai gefen zani dai haka baya biya mata buƙata.
eh, baya biya mata buƙata saboda ba ta son sa, tana cewa mijin baya iya biya mata buƙata.
Mm.
Ashe shirinta ne. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira mijin na biyu. Mijin na biyun da zai zo akwai yaransa sun bi shi. Da suka zo suka zauna, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ta maimaita. Kafin ta maimaita, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga ƴaƴansa sun yi kamansa.
Allahu akbar.
Shi ce yaran da uban shi ka ce an kaka ba iya raba su.
Allahu.
Daga nan ne ya gane cewa abin da ta kulla ba daidai ba ne. So nawa ne mata za su zo su ce miji baya iya biya mata buƙata. Akwai wani abu a kasa, ba dukkan su ne maganar gaskiya ba.
Gaskiya ne, gaskiya.
Shikenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gan ƴaƴan shegin ba su da bambanci da uban. To tuhuman da take masa Cewa ba shi da wani gabansa, ba ƙarfi, ba iya biya mata buƙata. Ashe mijin farko yake so take so ta koma.
Ta koma. Mm.
Shi manzo Allah ya ce to kaga, ba za ki koma wajen mijinki na farko ba. Shi wannan mijin na biyu ya saddake, ya biya bukatansa. Kowa ya ji cewa an saddake ne. Arbishin ya rabu da ke, shi ki koma mijin na biyu.
Mm.
Miji na farko. Wannan doka ne manzo Allah faɗa sallallahu alaihi wasallam ya faɗa.
Allahu akbar. Mm.
Abubakar yana zaune, su ummahatul mu'minin suna zaune, su sahabbai manya suna zaune.
Allah.
Saraka ba wani masa, ba wani wainan da za a ƙirga. Duk waɗannan malaman yan kabo kabo ne, kara yarda da su.
Gaskiya ne. Allah ya saka.
Allah ya kare mu da sharrin su.
Amin. Allah ya saka da alkhairi. Malam mai tambaya na gaba yake cewa malam, idan mutum ya shiga masallaci akwai lokacin da aka hana shi yin raka'a biyun gaisuwar masallaci, ma'ana wato tahiyatul masjid, daga Habibu Yunusa Fage.
Annan sabanin malamai ne.
Na'am.
Amma rajin kaula akwai asbab, zawatul asbab, wanda nafila an hana lokacin wani lokacin da ba za a yi nafila ba.
Na'am.
Lokacin da rana take bayana da lokacin da rana yake sakiya ko lokacin faɗuwa rana, to ko limam ina kutuba. To amma sababi kansa mutum ana so yi nafila. Mutum ya yi alwala ya shiga masallaci ko lokacin da ya kasance wannan lokacin an hana yin nafila ne, to ina da dama yi nafila.
Na'am.
Eh, yi nafila ba hana ba, shine zawatul asbab, ba laifi.
Na'am.
Saboda haka ba dalilin da aka hana ka mutum ya yi alwala, to wanda ya shiga masallaci ko zai yi sallah ko lokacin rana take faɗuwa ko wani abin nan a yi raka biyu, wannan shine rajin kauli, ko da wasu malamai suna inkara abun, wannan shine daidai. Na'am.
Alhamdulillah. Malam mai tambaya na gaba yake cewa malam, na yi sallah ba tare da iƙama ba. Me ya matsayin sallata? Daga Sadiya Sunusi Ibrahim.
Malamar Sadiya, ba komai, an yi kure ne. Wannan ne ya nuna wannan wanda tana da hankali, don mafi yawa mata ba sa tar da ikama. Ba dalili. Hadisi na cikin Adab Mufrad na Imamu Bukhari, sallah ba bambantan namiji da mace ba, shi dalilin da ya zo.
Na'am.
Ba a so ne mace ta daga muryanta ta ficine al'umma, amma duk abin da ake yi kama shi sa mai muktasar ya ce fa in akamat fa ahsan, ta tare kaman ta kyauta, ba su daga murya ne, amma ya wuce ma mutum ba komai. Na.
Mai tambaya na gaba yake cewa malam, ni makiyayi ne kuma ina son yin karatu, amma a gida an hana ni. Kullum muna kiwo ba ma yin karatu. Sanda muna 'yan shekaru 7 zuwa 10 na yi makaranta, amma yanzu an hana ni. Daga Shafi'u Modibo ɗan Fulani.
A nan ne muke kira a ƙungiyar Miyetti Allah su ji tsoron Allah, su hada kansu, su daina ficincinu tsakaninsu da su saka siyasa cikin ƙungiya, su nemi hanyar za a ilmantar ma masu kiwo a kawai. Fulani suna da haƙƙi a kansu. Sau Fulani mutane ne wanda sun fahimci addini za a rabota, mutane ne jarumai wanda sun fahimci addini za a rabota, amma kar a bari 'ya'yan musulmi a kiristanta da su da saboda jahilci. Wallahi malam, yanzu wanda ina da wani mai gaji a masallaci a nan, dansa ya kai shekara 30, ya ce tun da Allah ya hace shi ba taba koya masa face wala boko, kawai kawai aka kai shi ba abin da yake shi kiwo. Ga yaro ya balaga ba abin da ya sani, da ke taba shi kumbura. To me zai hana? Babu ayan da zai hana shi ko hadisi la boko, haka suke a jeji, shi ga ba bambanci da dabbobi. To irin waɗannan ƙungiyoyin da aka kafa dai taimako za a yi, a ji tsoron Allah, samu makarantu mahaddatan Kur'ani da littattafan hadisi, a fahimta da waɗannan bayin Allah da suke harkansu shine kiwo, kuma a kafa masu makarantu lokacin da damuna wajen da suke karatu ba laifi, su ba sa buƙata wani gini, yadda suke kwance a cikin ciyawa na yi ciyawa kawai ma 'ya'yansu. Cikin Fulani ko wanda suke da ilimi wanda za a biya masu kuɗi su je su koya masu boko da rubutu da komai, a sanar da su, kuma a ringa yi amfani kafofin labarai na a ringa yi fulatanci ana waye masu kai. Wannan shine daidai. Amma a bari yaro babu ilimi ba bambanci da dabba. Muna fata ƙungiyoyin Fulani da ƙungiyoyin musulmi za su tosaya ma makiyaya, A waye masu kai da ajini domin Allah zai tambaye mu a kansu. Allah ya sa mu dace. Na'am.
Mai tambaya na gaba yake cewa, malam, meye hukuncin matan da suke yin leƙe? Daga Hafsa Ibrahim Kabo.
Leke kashe biyu ne. Akwai leke mahaukata wanda suna gan mace tana buƙata ta leka ta sai abu shi a kafirta ta ce wata ridda ta leka. Waɗannan jahilai ne. Waɗannan ba mutane ba ne. Ba ce a sa mace a cikin abin nan rijiya a rufe shi kenan. Akwai wayansu wazi wani mai turmi ke yi ya ce matan da ta bar gashinta ko cikin gida ne, tashin kiyama za a sa ta rijiya, rishan kuma a rufe cikin rijiyan, kuma sa ta a cikin jeji don an bar gashinta. Wannan ya wannan irin wannan karyan ma anzala Allah biha min sultan. Mace za ta iya bar gashinta a cikin ɗakin ba kowa, za ta iya bar gashinta a waje, za ta iya tage katanta a cikin gidanta ta yi hijabi ne wanda aginabi wanda ba muharraminta ba, amma tana gidanta ta yi abin ta gin dama da ita da mijinta ne. Wannan game da me take cewa me Mai leke, lala tana buƙata, tana so ta sayi wani abu, ta sa hijabi ne, tana so ta fita ta yi magana, ba laifi.
Mai leƙe.
Amma lekawa ne domin ta kalli mazaje mutane ko ta kira mutane a faskanci, wannan shine haram. Wanda ba leken ba, ko fita mata yi ko cikin ɗakin ta yi, wannan haram ne.
Malam, kama akwai makota masu hira tsakanin su mata, wannan ta leko daga gidanta, wannan ta leko daga gidanta, sai a dinga hira.
Ai to wannan shi sababi. Akan kallawo sai a kulle ka cikin zafi na ba mangana ba koma, mijin ya fita ya tafi yawo, kana cikin gida. Yanzu ai su ma bani adam ne, inda akwai hijabi wanda suna da buƙatar su tattauna wani abu, wai ce haram, inda ba za su giba da namima da hasara ba.
Gaskiya ne.
Amma kullum a ce matan da suna gida, sahabai ma ba haka suke rayuwa ba. Karon kalla jinin ba gida dawa ba ne. Wani baya son matan ma wai kullu wa karna fi buyuti kunna shike na mace kar mata fita ta leka. Akwai wani daga cikin su wanda yana ruko da karatu mu na hana shi, doka ya kafa masu. Yana zuwa kasuwa ya ce matarsa huɗu, ya ce kafin zo 12 zai zo dob da zahari ta da abinci an gama. Da sharci kuma in dai har almajiri bai shiga ba to kar su leka. Kaga shi lekin an zaba ce kawai kalmar leka ike ya riƙe su ba san ma jinin ba irin waɗannan jahilan. Wata ne ya zo an rasa yadda za a yi ba samu wanda zai almajirin za a aika, kuma lokacin 12 ya yi kuma yana tohowa. Shetar da mata suna koko a ƙofa suna yin yadda za a yi a samu cefanin. Da ya same su a kofan gidan shi suke su baki ɗaya.
Inna lillahi.
Ya samu haye ta ya zo ya gaya na sake su baki ɗaya. Na ne ni ma na sake ka, ba na son ganka nan.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Wannan wutan ba kulle ba ne, wannan hauka ne.
Gaskiya ne.
Mace tana cikin takaba, ya tana cikin idda, tana so ta fita ta je ta nemi abinci. Wani sahabi ya hanta manzo Allah ya ce ta je. Ba ce wai kawai kullum mace tana da buƙata ta fita da sutura mai kyau.
Gaskiya ne.
Wannan shine daidai. Inda mace ne ba kowa a rasa yadda za su yi, ba kowa gidanta lalaba taga rijiyar ma da yake kusa shadda ne ɗaki. Yanzu malam gidajen da ake ba 70,000 100,000 ne, ai bai kai masallacin ba.
Gaskiya ne.
Da ɗaki guda biyu da kuma ban ɗaki ba wajen numfashi ma.
Gaskiya ne.
Ta ita da tana da wani makociyanta suna muraja ko Kur'ani ko suna wanda suna sutura mai kyau, ba wanda yake gansu menene. Amma ta leka don fitina, don ta leka ta kalli mazaje mutane, wannan haram ne ya kai. Na'am.
Malam, Allah ya saka da alkhairi. Mai tambaya na gaba yake cewa, malam, meye hukuncin masu bin sallar Juma'a ta gidan rediyo? In ji sako daga Sadiq Ilyas ɗan
Ba sallah suke yi ba. Ko da an sa ma ana cewa wai malikiya sun ce a yi sallah. A mene sallan juma'a? Juma'a me yake nufi malakar kallawa? Jamu ne ku haɗu a guda ɗaya. Ba kira sallan jamu shan haɗu. Da haka mu bi maka mana. Ba an ci gaba ba?
Ƙwarai kuwa.
A shan bi maka nan daga nan.
Gaskiya ne.
Ai ba shan cika sau shan yi. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce don ku bi ni masu hankali kuma wanda ku sawun farko wanda kuma ku bi ku liyaluna kuma ahlu abin nan masu ilimi zuwa ilimi ya ce wala ya zalu qaumun yata'akharuna ata yu'akhiruhum Allah.
Ya ce wanda suke kullum bayan sahu suke za su yin bayan sahu har Allah ya makar da su. Ya ce ku ringa zuwa sahun farko don sahu biyu su ringa kuko da ku. Mutum ana sallan juma'a yana gudun da ya buɗe rajiyo yana bin sallah, ba sallah yake yi ba. An ce a cika sahu, a biyu sahu, a bi juna. Don me za ka yanke sahu kana bin masallaci ba gan liman ba gan sahu ba? Wannan wasan yara ne.
Kamar masu bin inuwa, malam.
Wannan ba mangar ba, inuwa ba ruwansu da sahun ma. Ya kaga wannan sun fi shar mai inuwa, wai gida suke su ji sallah. Maimako ka bi gida kana bin, ka bi ka buɗe talabijin ka bi maka mana.
Gaskiya.
Sallah kenan. Allah ya kare mu.
Amin. Mai tambaya na gaba yake cewa, malam, menene hukuncin wanda ba zai iya yin azumi ba saboda larura kuma ba shi da halin ciyarwa?
Wannan haram ne, bai kamata ba. Na'am.
Daga Abbas Mustapha Bagir.
Ai ba zai yi ba. Allah ya san akwai fakire ne ya ce wanda ba zai yi bai ciyar. Ba dalili. Ciyarwa min nawa ne aka kallon? Ciyarwa nawa na ce ba zai yi wannan ba zai yi wannan. Allah ya ce mu bota masa ne. A ce ciyarwa, ciyarwan ba ce ka doki yanzu abin da za a buɗe bakin ma ka doki daidai mutum da ya aiko masa gida. Ai kama fakiri shi mai ci. Wannan shine ciyarwa. Dole ne ya ciyar. Shekara na ake Ramadan nan kafin shekara ya san ba zai iya bai san yadda za a yi ya samu abin da zai ciyarwa. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
Malam, me hukuncin wanda baya yin sallolinsa a jam'i? Daga Sani Sa'adu Doguwa.
Malam, sallan jamun shine sallan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaita da mu ko a cikin fagen yaki ne. Salatu khawf shayi sallah da wansu su kara abokin adawa. Mutum na gida baya zuwa masallaci. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da na so in wakita ɗaya daga cikin ku yi sallan jin samu mutanen da suke takhallufa a cikin sallah a ƙone gidajensu. Saboda sallan jam'i daban yake, ladansa daban yake, takowa ladan da kake samu daban yake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine za a bashi makullin aljanna, shine zai babban keto a ranar tashi mai wanda keto zai shafe duk annabawa. Amma ina cikin rashin lafiya bai daina sallan jam'i ba.
Allahu akbar.
Sayyidina Ali na riƙe a nan, Fadl bin Abbas na riƙe a nan, haka ake daga shi. Kasa tafiya yake kafansa yana gyan kasa don yi sallan jam'i. Mutum zo yana kwance ya rashin sallan jam'i ya san tabewa da asara ne. Allah ya kare mu.
Amin.
Na'am.
Mai tambaya na gaba yake cewa malam, iyayena sun ce na auri wani, wato wannan kamar mace ce kenan. Sun ce na auri wani, ni kuma ina da wanda nake so kuma ya fi shi addini. Ma'ana wanda take so ya fi wanda suka bata addini. Amma wanda nake so ya ce na bi iyayena, Allah ya zaɓa masa mafi alkhairi.
Wayyo.
Amma malam, ni wanda suka bani in na gan shi ma gabana faɗuwa yake yi. Shin menene mafita malam?
A samu abokanansa, abokanan iyayen ta su canja masa ra'ayinsu.
Abokanan iyayenta. Na'am.
Aure dole baya cika addinin musulunci.
Allahu akbar.
Aure dole ba kyau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yarinya in za a aure ta a nemi izininta. Ba dalilin da zai sa ka aura ma yarinya mijin da baya so, kuma ita ta cika shirshi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fazfar bi zati jin, kuma ta kawo muku mai ajini, kuma a zo a ɗauko wanda ita ba ta son sa. Wannan ba daidai ba ne. Iyayen su yi tuba, su bincika, su yafe mata ta yayi wanda take son, dan tabbatar magana ta gaskiya ne, mai ajini take ta samu. Wannan a daina wannan auren dole nan. Shi kake ga mata yanzu suna zuba maganin bera a cikin abinci suna kashe mazajensu. Wannan duniya ne ya zo kusa. Duk abin da arna suke yi a talabijin da abu ana koya ma 'ya'yanmu. Saboda haka bi addinin Allah huta. Addinin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba kowa yanci a gurgudo wanda kare wuce shari'a. Ba bature zai zo ya nuna mana yanci ba. Cin za a wuri bazawara a nemo izininta ta yi tirafi cewa in na so, yarinya kuma ta yi shu saboda kunya, amma mata dole ba gairi ba dalili, wannan shari'a bai yarda ba. Allah ya samu dace. Na'am.
Yan uwa, a nan ne za mu tsaya malam da tambayoyi. Allah Maɗaukakin sarki ya saka wa malaminmu Malam Imam Abdulwahab Abdallah Abdallah Abdallah. Ubangiji Maɗaukakin sarki ya saka masa da alkhairi a cikin wannan shiri wanda malam ya ɗauki gabara da nauyin amsa tambayoyin masu aiko da tambayoyinsu. Allah ya saka wa malam da alkhairi. Kafin mu karkare shirin, muna sake tuna 'yan uwa lambobin wayan da za su tuntuɓi wannan shiri Shine 09035830253 ko kuma 08036933334 ko kuma 08036432822 ko kuma 0806303 sai kuma 66 sai 69, ko kuma ta hanyar yanar gizo, wato shine www.com a www.facebook.com/Sheikh Abdulwahab Abdallah. Wannan shine abin nan. Wannan shine ƙarshen halkar mu ta huɗu. Insha Allahu za mu haɗu a halka ta biyar in Allah ya yarda. Sai wato ni da na wato da na karanta tambayoyi, ni ne Abu Hanan Nasir Usman Abbas. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا